وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, mai girma sakataren zartarwa na wannan hukuma, daraktoci da sauran manyan baƙi da wayanda aka gayyato, ina da kuma 'yan jarida, ina gabatar da sallama ta musulunci.
To, a daidai wannan lokaci muna hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, inda za a gabatar da wani shiri na koyar da ayyukan wato sana'o'i a wannan hukuma ɗin. Bayan gabatar da Malam Ahmad Noma domin gabatar da jawabinsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar kowane lokaci ganin wani ci gaba da ita wannan hukuma ta zakka da waƙafi a wannan jiha tamu ta Zamfara ta hitowa da su domin taimaka ma al'umma da sauƙaƙa ma al'umma matsaloli waɗanda ake ciki. Ko shakka babu, yana daga cikin babban abu mai muhimmanci a koyar da mutum wata sana'a ko wace irin nau'i ne wadda zai koya ya je ya ci gaba da gudanarwa, ya samu yadda zai gudanar da rayuwar shi da ita, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma wannan tunani ba ƙaramin tunani ba ne, ganin an ci gaba ko kuma an yi zartar da irin wannan tsari, haɗin gwiwa da dukkan waɗanda aka haɗa gwiwa da su domin mi saboda a samar da matasanmu maza da mata, a samar masu da abin yi wanda kuma za su je su riƙa, ya zama cewa suna gudanar da rayuwarsu. Sahabbai, a sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yarda da su, dukkan adadinsu ba su yarda da su yi bara ba, babu wanda ya yarda ya bara, ba wanda ya yarda ya maula. Akwai ma waɗanda ba su da sana, ba su da zanna suke, amma kuma ba su tsaya haka nan ba, in sun samu aikin ƙarfi sai su je su yi, su je su yi ƙwadago, su je su yi wannan aiki na hannu wanda har Allah ka cewa ya hasabahumul jahilu agniya min ta'affuf. In jahili ya gane su sai ya zaci mawadata ne saboda kamun kai. Almajirai ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baki an samu masu wata ruwa a gehen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hannu sufa kenan, nan ne suke zanne, amma kuma ba bara suka yi ba. Sai Allah ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba su bara, ba su roƙon mutane balle su matsa musu. To cikin su wasu ne da baya suka zama manyan 'yan kasuwa, wasu suka zama shugabanni, wasu suka zama manyan mutane. Saboda mi? Saboda kowa ya yi ƙoƙari ya rayu da kanshi, ya samu abin da ya yi. A yau rayuwarmu ta yau, musamman in ka duba ɓangaren 'yan uwa mata, dole a dawo ga fatawoyin nan da kuma al'adarmu ta ƙasar Hausa tun a da, yarinya sanda za ta yi aure sai an koya mata wani abu a gida, ko da za ta je gidan miji tana da wata sana'a da ta iya a wancan lokaci, kaɗi ne, yin kuli ne, yin menene, yin menene, wanda haka ake, ko da za a ta yarinya tana da abin yi. To bare irin wannan lokaci da lalurori sun kai yawa, ya wuce a ce yarinya ta je gidan miji ba ta da wani sana'a, ba wani ilimi da take ɗauke da shi, babu abin da ta iya. Wannan matsala za a samu ƙarshen ƙarshe in mijin ya rasa, ita ma ta rasa. Amma ƙwamma ko da miji ya rasa, ita tana da. Allah kaɗai ya san yanzu wasu mata wayanda suke taimaka ma mazansu. Yau ba a wuce kwana 3 ba, wani ya zo da matar shi cewa a yi mata addu'a, malam yi mata addu'a. Da ɗinkin tela a wagga shekara da an ka samu matsala, da ɗinkin tela da ta kai, ta yi ma duk ɗiyansu ɗinki, ta yi mashi ɗinki, ta yi ma kanta da kishiyarta ɗinki. Jama'a ku diba wannan mata. Sannan ta samar musu da abincin da suka ci, ta sai musu naman sallah. Bana abin ya zo mai bai da komai. Kaga albarka tana da sana'a yi. Da yawa mutane rashin sana'o'i. Akwai yaron da kullum ba zan manta ba, sai da ya zo ya ce, malam, ya za a yi wani kuskure da na taɓa yi. Ya ƙare jami'a. Sai mahaifin shi ya ce mashi, to tun da dai na koya maka ɗinkin tela, to ga tela nan sabuwa, je ka ɗauka ka ci gaba da ɗinki. Ya ce wallahi bai san sanda ya ce ka amma kau baba dai kamar yare na mawa ɗan jami'a, na hito university, baba ya aza ni ga tela, to nawa zan samu, ni zan yi. Ya ce amma da baya sai ya karɓi shawarar mahaifin nashi. To sai ya zo ya ci gaba da ɗinkin telan nan. A yanzu maganar da aka yi, idan an ka ce ya bar shagunan shi na tela da sauransu, ya je ya yi aikin da za a ba shi 200,000 a wata, bai yarda. Kuma cikin wannan ɗin ma da ya so ya ƙara karatun shi, ya je ya yi masters. Amma yanzu yana nan sana'o'i iri-iri da sauransu. To don haka muhimmin al'amari ne Koyar da sana'o'i. Abinda zan rihe da shi, koyo shi kira ga 'yan uwa da waɗanda Allah ya ba arziki a wannan jiha ta mu ta Zamfara. Ko shakka babu, wallahi hukumar nan tsaye take wajen tallafa ma bayan Allah kowane lokaci. Na sha kira a da yawa, kai wani baka san abu ba, jin ka kai hukumar zakka da wakafi baka san me aka yi ba. Na sha kira ga mutane, don Allah mutum ya zo ya kawo ziyara, ya zo ya binciki me aka yi, abubuwan da duk aka yi bisa ga faifai aka gudanar da su, ya ga mabukata masu zuwa, ya tabbatar da cewa ba mu da a faɗin jihar Zamfara wani wuri takamamme guda wanda koyaushe mutum zai sheko da gudu ya zo ya nemi a tallafa mashi ba tare da an san shi wane ne ba. To ba ya wuce ba wannan hukuma. Don Allah, waɗanda Allah ya ba hali su yi ƙoƙari su zo su kawo kansu, su zo su taimaka ma wannan hukuma ta hanyar ba da zakka da ba da waƙafi da tallafawa cikin abubuwa daban-daban. Duk abin nan da aka yi wa da tallafi da aka samu, wanda hukuma gwamnati ta yi tsari na abin da aka samu daga masu 'yan kwangila da wasu auƙaf waƙufa da aka samu da wasu abubuwa da aka yi da aka samu ana harhaɗawa da su ne aka samu abin da za a yi. Ba wata rijiya akwai a hukumar zakka ta kuɗi ba, a'a, waɗannan abubuwa da aka samu. To don haka mutane su zo su taimaka. Kana da damar ka zo da waƙafinka ka ce ɓangaren marayu kai kaka so a sarrafa shi, ɓangaren mabukata, uwayen marayu mata, a ɓangaren marasa lahiya kaka so a ba da waƙafinka, a ɗalibai masu neman ilimi. Duka wannan sassa babu inda wannan hukuma ba ta yi abin a zo a gani ba. Na tabbatar da akwai ɗalibin da baban shi sun ka zo cewa ba dan da hukumar zakka ta tallafa mashi ba a sha'anin cikon kuɗin registration a bana, uban ya ce wallahi dai bana sun kai la haula wala quwwata, shi ba shi da uwar ba ta da duk dangin su bai san wanda adda zai taimaka ba. Har ya kai ya ce ma yaron nan to kai hankuri, har ma ana magana yaron ya wuce arbe wanda a jami'a ita wajen da zinari. Kun ga da karatun ya lalace baki ɗaya. To Allah kaɗai ya san yaran da suna nan waɗanda suka samu tallafi, sannan da sauran tallafofa iri-iri waɗanda bayan Allah suka samu. Ko shi akwai bawan Allah da ban ma faɗa ma isa sun ce a sanar da cewa bawan Allah nan Allah ya yi mashi rasuwa, wanda an ka kawo masallaci ɗin da aka sanar, aka yi sauri an ka je an ka taimaka mashi, wanda yake jiya jiya Allah ya mashi rasuwa. Mutane kai ɗazun nan ma muna magana da iya cewa mutanen da ka zowa su yi godiya, wani abu ban ma san ni an yi ba, mutane su zo su yi godiya, malam mun ji ka mun zo hukumar zakka an yi mana kaza. Kuma yana tabbatar da wani wanda ya ci ya zo gidana ya ce malam ina son in zo hukumar zakka neman tallafi, amma an ce man in ba a biyo ta wani ba, wai in ba a biyo ta wani ba ba a samu. Sai na ce mashi to abin da za a yi, ka tashi ka tafi hukumar zakka, ba wani wanda zai kai ka, ka tahi idan wani ya ce maka sai ka zo da babban mutum ko sai ka zo da wata takarda ta babban mutum, to na yarda ka dawo ka gaya mani. Cikin ikon Allah bawan Allah nan ya zo ya samu shiga wurin ga a wannan lokaci, ya je bai sa'an ma da ya yi lokacin da ES ya dibi buƙatar shi ba a ma nan take ma sai ga bawan Allah na ya koma ce malam na samu. Na ce to da an ka tambaye ka in ji an ce gwamna na turo ku koko matan gwamna koko ma ka ce malam Kano mana turo ka, ya ce a'a wallahi ban ce kowa ba. Ni ce to kaga jita-jitar da za a yada cikin gari a bata al'amari a ce wai sai in kana da wani, wai sai kana da wani da sauransu, ba haka ba ne. Ko turo mutum in ya zo in bai cincimta a bashi ba, ba bashi za a yi ba. Ba don mutum ya biyo wajen wanda a ciya ba kawai da ya zo shi kenan a ce oh ka zo an sha ba ka san ya cincimta a bashi, kuma ba barin wani za a yi ba a bashi in ba matsala ta gaggawa ba ce. To don haka muna kira ga 'yan uwa don Allah su kyautata zato, kuma duk mai zaton cewa in an ka kawo zakka ko wakafi rabewa ne aka zo aka yi a ƙasa, to ya zo ya zauna ko ya zo ya bincika. Yanzu aka magana ma akwai ina auditor? To ga auditor na kusa. Yanzu aka magana ba abin da kaka tsammani da izinin Allah wurin nan ya wuce a kawo amana a taho a kasa amanan nan. Mun san sanda muka kaddamar da kanmu nan wurin ga abin da mun ka waɗi.
Allah ya sani kuma ya rubuta. Kuma mun san abinda wanda ya samu wannan aiki ya ci. Amana Allah ce ya ɗora mana. Kuma saboda Allah ya ɗora mana wannan amana don me? Don a ga cewa an tsare ta. To mu za mu iya ƙoƙarinmu, kuma su ma'aikatan waɗanda a ofis, insha Allah za su iya ƙoƙarinsu a ga cewa an tsare amanan nan, kuma a ga an kula da mutane. To muna kira ga 'yan uwa a taimaka, Allah ya mana muwafaka, ya taimaka mana, ya ba mu nasara, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Shugabanninmu tun daga shi mai daraja gwamna da mataimakan shi, Allah ya ba su nasara, ya kuma ƙara ba da abokan shawara na gargari waɗanda za su taimaka ga abin da za mu ci nasara a cikin tafiyar wannan jiha ta Zamfara da kuma ƙasarmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
Wannan koyon sana'o'i da za a yi ya ƙunshi mutum 202 waɗanda yake sun cika fom sun dawo da shi. Akwai waɗanda yake sun karɓi wannan fom har yanzu ba su dawo da shi ba, amma dai waɗanda suka kawo mana forms ɗin nan mutum 202 su suka kawo yanzu, kuma duka an masu rijista. Za su koyi sana'o'i kamar haka: koyon kwalliya, koyon turaren wuta, koyon yadda ake kiwon kaji, koyon yadda ake haɗa sabulai da omo da kayan wankin gida da kuma na ɗakuna da sauran abubuwa, sai koyon dafa abinci. Waɗannan abubuwa su ne za a koyar. Sannan kowane ɓangare akwai maza, akwai mata waɗanda za su koyi wannan sana'a. Su waɗanda suke koyon kiwon kaji sun fara yanzu, suna kusan kwana 8 ko kwana 7 suna koyon wannan sana'a. Sun yi sati na biyu kenan suna koyon wannan sana'a. Amma ba zai hana wanda ya shigo yanzu a haɗa shi da su shi ma ya ci gaba da koyon wannan sana'a ba, saboda matsala da aka samu ta nisa, tun da wasu daga wasu local government suke. Sannan wannan sana'a an zaƙulo mutane ne daga faɗin masarautu 19 da suke faɗin jihar Zamfara, kamar yadda yake umarni ne na mai girma gwamna na cewa duk abin da wannan hukuma ta zakka da wakafi za ta yi, ta tabbatar da cewa ta yi adalci ga dukkan masarautun nan guda 19. An ɗauko kowa daga masarautar shi a koyar da shi wannan sana'a don ya koma shi ma ya koyar da wasu. A hankali za a yi maganin zaman banza, za a yi maganin wannan matsala da muke fama da ita ta tsaro, wanda yake rashin abin yi shi ne musabbabin abin da ya fara da ita. Da fatar wannan buri da mai girma gwamna yake da shi zai amfanar da al'ummar jihar Zamfara, wanda yake dama ƙudurin shi ne ya ga cewa kowane ɗan jihar Zamfara mai zuwa makaranta an biya mashi kuɗin makaranta sanda iyayen shi ba su iyawa, wanda yake koyon wata sana'a an koyar da shi wannan sana'a kuma an ba shi jari. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙudurorin wannan gwamnati, kuma ga yanan mun fara kamar yadda yake umarni ne aka ba mu na mu yi wannan abu. Muna fatar ku da ake zama da ku yanzu da za a fara koya muku wannan sana'a, ku mai da hankalinku, ku kuma in kun iya ku je ku koyar da wasu. Mata suna da rawar da za su taka wajen koyon wannan sana'a. Idan sun koya, su je su koyar da iyayensu in ƙanana ne, in iyayen ne su koyar da 'ya'yansu, in ma waɗanda yake tsaka-tsaki ne su koyar da ƙannansu da yannansu da iyayensu da kuma sauran mutanen unguwa. Duk wanda ya riƙe wannan abu matsayin sana'a, ko da namiji ne ya koyi dafa abinci, ba abun kunya ba ne. Da yawa wuraren da yake ana sai da abinci, an ma fi son a ɗauki maza su yi wannan harka abincin, don za ka iske mafi yawan waɗanda suke dahuwar abinci mata ne. Idan aka surka da maza, za a ɗan maganta wasu matsaloli waɗanda suke faruwa wajen sai da abinci. Sannan wani lokuta za ka ga cewa jajircewa ganin namiji yana cikin mata yana yin wannan sana'a zai sa ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya inganta tashi fiye da mata da yake su aka sani da wannan sana'a. Har koyon kwalliya ba zai hana cewa wani namiji in yana da sha'awa ba ya tsaya ya ga yadda ake yi, saboda akwai wasu abubuwa na ci gaba yanzu da yake sun fito, ana yin wasu shiraruka da ake sawa ga talabijin kamar karanta labaru da wasu abubuwa wanda yake namiji ne zai zo ya zauna, amma sai an ɗan yi mai wani gyare-gyare. Duk da masu ɗaukar hoto za su ɗauki namiji hoto, amma sai sun kula da yadda fuskar shi take Da yadda kayan jikin shi suke, da yadda yake wannan hoton nashi zai inganta. Da haka koyon kwalliya ba abu ne wanda ya tsaya ga mata ba. Yanzu kwalliyar ta ci gaba da ta zama sana'a, kuma sana'ar da in namiji ya iya, namiji dan uwan shi zai mawa, ba mace zai je ya mawa ba. Mace in ta iya, mace uwarta za ta yi mawa, ba namiji za ta je ta yi mawa ba. Da haka mu yi ƙoƙari mu tsaya mu iya waɗannan abubuwa. Ko da iyawa ka yi aka ce za ka zo kai ma ka koyar da 'yan uwanka maza, ko kuma ma ka rubuta littafi game da yadda ake koyar da wannan kwalliyar, wata mace ta ɗauka ta karanta littafin ta je ta ma 'yan uwanta mata, ka ci gaba. Balle kiwon kaji da yake kowane gida ana cin nama, wanda yake suna da halin cin naman nan, in ma ba su ci zai zama masu matsayin sana'a, su yi kiwon kajin nan su koyar da wasu yadda ake kiwon kajin hanya ilimance, yadda yake kajin nan za su girma da wuri, yadda yake kuma za su yi nauyin da za a sai da su da daraja, sannan kuma za su yi amfani da wannan abun wajen su koyar da na ƙasa da su ko su koyar da ma na sama da su. In yaro ya iya abu zai iya koyar da kowa. Sannan ko da sana'a za ka yi, ƙila ka yi ɗan kejin ka da za ka rinka sai da kaji, idan ka iya kiwon kajin nan, in ka je wajen saye ba za ka sayo mara lafiya ba. Sannan kuma za ka kula da yadda wadda in ka fahimci cewa ta kusa mutuwa, za ka san lokacin da yake ya kamata a ce ka yi ƙoƙari ka yanke ta kamin a yi asara. Duk wannan abubuwa su ne muke so a koyar da ku. Da fatan za ku mai da hankalinku kuma ku tsaya tsayin daka, kada ku tozartar da iyayenku da suka turo ku koyi wannan sana'a. Sannan ku sani wannan wuri da za ku zauna wuri ne wanda yake na ƙarƙashin kulawar hukuma. Babu wanda za mu yadda cewa bayan ya shigo nan wurin ya hita, akwai ɗan uwa ta cikin gari zai je ya gaida ita, ko akwai wata abokin innaki za ki je cikin gari ki gaida ita, ba za mu yadda da wannan ba. Da zarar kun shigo wannan wuri kuna hannun hukuma, za a kula da yanayin zamanku, za a kula da har yanayin ma tsaftarku da yanayin yadda kuke mu'amala da 'yan uwanku, duk za a kula da wannan abu. Ba za mu bar ku hita wani wuri ba, za mu kula da cinku da shanku da kowane abu naku wanda ya shahi lafiyar ku da komai naku. Ba za ku buƙaci sai kun hita kun yi wani abu ba. Da fatar za ku kiyaye wannan abubuwa da kuma dokoki da kuma ladabi wanda iyayenku suka koya muku. Nan ne za a gane cewa an baka tarbiyya daga gidanku. Nan ne za ka nuna cewa lalle iyayenka sun wahala wajen renonka, sannan sun baka tarbiyya yadda za ka zauna da wasu mutane. Sannan nan ne za ka koyi yaya wannan ake cewa ya fi ni da'a, ya fi ni tarbiyya, ya fi ni kula, menene yake yi wanda ni ba ni, kai ma sai ka koya, ke ma sai ki koya. Da haka ku mai da hankalinku, ku sani wannan matashin farko ne za a koya muku na sana'a. Wani daga nan in ya koyi wannan sana'a, in ya gama makaranta ya samu abin da zai riƙe ya rayu, ya taimaki iyayen shi, ya taimaki abokan shi, ya taimaki duk wani wanda yake zai taimaka. Shi ma wata rana ya yi babbar santa wanda yake zai koyar da irin wannan sana'a, zai koya wa mutane yadda za su dogara da rayuwarsu. Karatu dole ne a yi karatun ilimin Arabiya, a yi na boko, ba don komi ba, don idan aka koya muku wannan sana'a za ku yi saurin ganewa saboda albarkacin karatun da kuke da shi. Sannan idan kun gama karatun nan kun samu aiki, falillahi alhamdu, za ku yi wannan sana'a ne ko ba komi akwai lokacin da za ka yi ritaya ka bar aiki, kana da wannan sana'a. Sannan 'ya'yanka in sun taso kana iya koya musu wannan sana'a. Muna fatan Allah ya muku albarka, Allah ya albarkace ku da wannan abubuwa da za ku koya, Allah ya sa ku saurin ganewa kuma su zama abin zai amfani gare ku. Sannan yanayin shiga, irin kayan da mace za ta sa, ta sani ba gidan iyayenta take ba, namiji ya sani ba gidan iyayen shi yake ba. Ba za mu yadda mutum ya sa gajeren wando da yake lallan riga yana yawo cikin gidan nan ba, ba za mu yadda ba. Wuri ne, ma'aikata ne, mutane na shigowa kala daban-daban. Mata ku sani ba wuri ne na bayyanar da tsiraici ba, ba wuri ne kuma na a sa kayan da aka ga dama waɗanda ake sa a gida saboda iyayenki ba su yi maki magana in kin sa irin waɗannan kaya. Ki sani nan idan aka fahimci cewa ba ki da tarbiyya ta kayan da ya kamata ki sa ki zauna cikin al'umma, to za mu kira iyayenki, za mu sallame ki, ki tafi ki. Kai ma namiji ka sani, in muka ga cewa kana shigar da bai kamata ba, za mu kira iyayenka mu hannunta ka mu ce ba mu buƙatar ka. Daga nan za ka san cewa ka sa kanka cikin matsala. Da fatar za ku kiyaye, muna muku addu'a Allah ya sa wannan abu da za a koya muku ya amfane ku duniyar ku da lahirar ku, ya zama muku sana'a wadda za ku
Ba domin gabatar da Nau'o'an sana'o'i da nau'o'an sana'o'i daban-daban domin dogaro da ainihin wato kai. Wanda wannan program yana gudana ne ƙarƙashin gudanarwar shugabanni da jagorori na wannan hukuma, wanda ba zan gushe ba ina ma musu addu'a da fatan alkhairi kamar yadda sun ka fara wannan aiki lafiya, Allah ka masu arzikin gamawa lafiya su haɗu da Allah lami lafiya. Zai yi amfani da wannan dama domin na gabatar da kaina da abokan tafiyata. Ni ɗin mai magana sunana Abdullahi Ibrahim, ni ne manajin darakta na wannan tafiya. Ƙarƙashin jagoranci na za a gabatar da wannan training na koyar da sana'o'i a ɓangaren janibi na sabulu hakan nan. A tare da ni akwai Muhammad Ismail, akwai ɗan uwan shi Malam Hassan Ibrahim Kada, tare da ɗan uwan shi Malam Muhammad Abubakar Wangwani kenan. Wanda waɗannan su ne da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin gabatar da wannan training. Kuma ina bishara insha Allah waɗannan bayan Allah da Allah ya zaɓo waɗanda za mu koya ma, za mu tsaya tsayin daka, za mu koya masu daidai gwargwado kuma gwargwadon ƙarfi, gwargwadon fahimta insha Allah. Za su koya, za su iya kuma za su ƙware da ƙarfin Allah. Abu na gaba, ina kira ga waɗanda za su kasafa waɗannan ɗalibai da su zaɓa mana ma'abota hankali lahiye, ma'ana masu wayo kenan. Duba da daga cikin ƙa'idodi na tsarin aikin chemical, to akwai buƙatar nisantar da ƙananan yara daga wannan janibin, saboda akwai kaso mafi yawa na chemical za ka samu guba ne, to akwai buƙatar a yi tu'ammali da su bisa ga cikakkiyar kulawa. Wanda wannan ya ɗau hankali na a baya lokacin da muna aikin rini hakan nan. Mun samu mutane masu son su zo su gani a cikin manya da ƙanana, kowa na son ya zo ya kalla, ya zo ya kalla. Wanda muna kora su daga nesa, to sai su tsaya daga can suna kallo. To cikin yara akwai wata da mun ka aje chemical sai ta hango, ita abin da ta hango suga, to nan ko ba suga ba ne ta hango, caustic soda ce, wanda ita dama a ƙa'idar tana gaba da fata. Wannan yarinya ba mu ankara ba sai ta sassaɗo ta ɗauki ƙulli guda. Bayan ta ɗauka sai ta sassaɗa ta cire ta gida. Sai aka yi rashin sa'a akan hanyar ta koma gida sai ta tarar da mahaifiyarta a ƙofar gida. Wannan yarinya sai ta fara ɓoye-ɓoye, sai uwar ta ce, "Ke, menene a hannunki?" Sai ta ce, sai ta yi shiru ba ta ce komai. "Zo nan." Bayan ta zo sai ta ɗebe ki hannu da cikin hijabi sai ta ga caustic soda, ƙulli ne haka nan. "Wannan menene?" "Ai ko suga ne." Sugan ko tas-tas don gwanin sha'awa. "Ina ki samo suga?" Sai ana ta ce tsinta ta yi. Sai uwar sai ta walwale, sai ta zuba ga hannu. Tana zuba ga hannu sai cikin baki. Tana zubawa cikin baki da ta daka tsalle, ta sheƙa da gudu ta yi gaba, ta dawo ta faɗi ta mulmula, ta rasa duniya da ta mata kunci. Sai kuwa ta kai tana kuruwa, nan maƙwabta suka yi wai me ka faruwa da wance? Sai wata mai zurfin tunani sai ta gano matsalar wannan matar to tana cikin bakinta. Don ku ta dahe baki. Sai mata ta ce mata, "To ki tai ki kurkure bakin." Sai ta faɗa gida da gudu, ta kai wurin tukunya, ta ɗebo ruwa, ta kurkure, ta kurkure. Sai ta samu sauƙi. Bakin ya sussundire, in za ta tofar da jini, yau za ka samu jini ne za ta tofar, saboda matsalar da aka samu. Shi wannan sinadari za ka samu yana da nau'o'a daban-daban waɗanda suna kama da abubuwan da muke amfani da su. Akwai sinadarin da idan aka baka shi a matsayin suga, karɓa kawai za ka yi, kaga suga. Akwai wanda idan aka baka shi a matsayin madara, za ka karɓa ne idan kaga madara. Akwai wanda ya yi kama da gishiri, akwai wanda ya yi kama da Bournvita, akwai wanda ya yi kama da Peak. So saboda haka nika kira ga wannan hukuma waɗanda za su gabatar da kasafi na waɗannan yara da su zaɓa mana ma'abota hankali lahiye waɗanda za su iya bambance abubuwan da aka so su bambance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaida jami'in gudanarwa Malam Abdullahi Ibrahim da wannan ƙarin haske.
Alaikum wa rahmatullah. Sunana Bilkisu Salihu Suleiman. Insha Allah ni ce za mu gabatar da, ina cikin wanda za mu gabatar da sana'ar abinci. Ok. Muna cikin wanda, ni ce shugaban da za su gabatar da sana'ar abinci. Da farko dai ina so in fara da jinjina ma wannan ma'aikata.
Hukuma.
Ina so in fara da jinjina ma wannan ma'aikata da wannan program ɗin da suka yi saboda mutane su amfana da shi, kuma free intensive training. Irin trainings ɗin nan wurare da yawa kuɗi sosai ake biya a yi acquiring knowledge irin haka. So ina fatan ku da aka tara don a koya muku za ku mai da hankali a duk course da kuka zaɓa ku yi training a kai saboda future use. A fannin abinci, kowa dai na son ya ci abinci mai daɗi. To, idan baka koya ba, ba za ka iya ba. Yau da gobe kana yi, haka zo ka zama perfect a kai abin da kake yi. Shi sana'ar abinci is a thriving business duk inda ka je. Da ka sauka ga guri, first thing da kake so bayan ka yi tahiya ka gaji, duk inda ka je, first thing da kake so shine ka ci abinci, sannan ka huta. To idan kin iya ko ka iya, ko daga gida kana iya fara business ɗin yin abinci. Da kaɗan kaɗan har ya zamanto an san ka, abincinka zai yi selling kanshi, yadda kake abincin shi zai yi selling market ɗinka. So ina fatan duk kowa zai benefiting from whatever knowledge aka yi acquiring a gurin nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jami'a mai kula da koyar da sashen girke-girke na Malama Balkisu Salihu ta gabatar da jawabinta. Daga cikin sana'o'in da za a koya waɗannan bayan Allah akwai koyon kaji, wato kiwon kaji da kuma wato yadda ake samar da za a haɗa turare da sauran makama da irin haka. Bari in amfani da wannan dama ne in hannun abu magana ga mai girma sakataren zartaswa a wannan hukuma ta zakka da wakafi ta.
Chairman wannan gida da kuma mai girma SS na wannan gida da dukkanin al'ummar da abu sun fito da su a wannan wuri da kuma 'yan uwana bayan da aka gayyato wurare daban-daban, musamman cikin faɗin jihar Zamfara. Local government 14 da muke da ita, kowace local government akwai wakilanta daga ciki a wannan wuri mai albarka. Ina muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, bisa ga duba da kuma lokaci da na riga na shigo ƙwararren lokaci kuma ana jira na. Duba da haka, mai girma ba da dama cewa in ci wani abu kamin in fita. To kira na ga wannan wuri na farko, mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ba mu ikon samun kasancewa mu muka shigo a cikin wannan program na taimaka ma al'ummar mu da yankunan mu da a cikin jihar Zamfara baki ɗaya. Kamar yadda na ambata a wannan wuri, local government 14 ce na wannan wuri, ta kowane ɓangare an zaƙulo mutanen da ke yankunan su domin su zo su albarkaci wannan program, kuma sa su a ciki a koya musu hanyoyin da za su dogaro da kansu. In na fahimta kuma da abin da na gani a cikin fam ɗin kamar da gayyata ta isan mani cewa za a gudanar da koya ma mata, iyayenmu mata da kuma matasa da 'yan uwanmu duka baki ɗaya, maza da mata, wani hanyoyi kamar yadda na je ta ji aka ambata, akwai girke-girke a ciki yadda iyayenmu mata za su san yadda za su gudanar da zaman gida da kuma girka abinci wanda za a koya musu a wannan wuri mai albarka, ƙarƙashin wannan hukuma mai albarka, da kuma maza waɗanda za a koya ma sana'o'i kiwace-kiwace, musamman na kaji da sauransu waɗanda za su yi domin shi ma su samu wata hanya wadda za su dogaro da kansu bisa ga halin da muke ciki na ƙarancin tsadar rayuwa da kuma rashin aiki.
Wannan ba ƙaramin tallafi ba ne kuma ba ƙaramin taimako ba ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana a wannan wuri ƙarƙashin wannan jagorori na wannan gida mai albarka suka kai zakulo irin wannan domin a taimaka ma al'ummar mu don su samu hanyoyin da za su dogaro da kansu. Da fatan Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da ci gaba da gudanar da irin wannan ayyuka da suke ta fatan yi. Kuma ba zan manta ba, wani lokaci na taɓa zakuwa taro nan aka taimaki al'umma kala-kala, kamar yadda na gan ku a nan, maza da mata a gabana shaida nake, na gani an ba mutane da dama kayan bikin aure, a baki katifa da hilo da komai da kuɗi ma zunzurutai, duk ina gani a wannan hukuma ana ba da. Kuma marar lahiya ana taimaka masu, wanda duk na gani a gabana, marayu ana gina su gwargwadon iko. Ubangiji Allah shi ƙara kawo wannan gida ɗauki mai albarka, wanda wa'annan bayan Allah za su riƙe wannan amana su ci gaba da isar da ita. A ƙarƙashin wannan gwamnati ita kanta gwamnati mai daraja Dr. Dauda Lawal yana iya ƙoƙarin shi, kuma Allah ya ƙara mashi himma na fito wannan gida. Domin wannan gida wuri ne wanda duk abin da mutum ya zuba, to ya zuba ma fi sabilillahi ne ya zuba ma. Domin waɗanda aka ba abun in kaddi ba za ka iske waɗanda na dace ne a taimaka ma aka ba. Allah shi ƙara kawo wannan gida hanyoyi da zaƙuloli wurare waɗanda za a ƙara taimakawa domin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi su rage raɗaɗin halin da muke ciki. ‘Yan uwana, duk wanda Allah ya sa halarto wannan wuri, kamar yadda mai gabatarwa na ji tana kira a kai, ba mu da wani abu da ya kai babban samun tarbiyya. Idan ka zo ga wuri ya kasance ka zo da tarbiyyar ka wadda iyayenka da kaka tun daga makaranta har gida da kulawar iyaye sa Allah ya ɗauko ka kawo ka wannan wuri. Ubangiji Allah ka sa wannan tarbiyya da aka ambata ya kasance a same mu da ita, da kamun kai da kiyaye amanar da iyaye na bakan wannan gida. Ku sani cewa su iyayenmu sun yarda da wannan gida kuma sun aminta da shi, musamman 'yan uwan iyayenmu mata da suka bakkar da su su zo su kwanaki cikin wannan gida don wannan hidima. To yadda da gidan shi yasa iyayenmu har suka kai ƙarshe, har mazan ma suka bakkar da su, suka ba da su su zo wannan gida, musamman wannan lokaci da muka wama da shi. Kowa ya san halin da muke ciki a kai, musamman harkar insecurity da sauransu. To don Allah mu kiyaye wannan, mu samu kanmu kamar yadda gidajenmu aka ba mu tarbiyya da iyayen mallamai suka kula da mu, kuma muka zo wuri wanda yake ɗauke da wannan ma'ana. To da Allah wannan gida ya alfahari da ku kuma ya yi farin ciki da ku. Shugabannin wannan wuri su same ku masu wannan kulawa da kuma kama kai da tsayawa da mai da himma da abin da ake so. A mai da himma domin ba wai a to a baka abin gwazon kurutu ka tayi baka iya ba. In ka yi haka ka cuci kanka. Ka tsaya ko ki tsaya ki kula ki fahimci abin da aka nuhi. Ana so ka iya, ka zan ka iya kanka, ba wai a gwada maka, a gwada ma iya kama kihi aka ce ko ba wai a ɗauko abu a baka ba ka ta ka ta murnar zuwa abin da aka baka kwana ɗaya kwana biyu ya ƙare kuma ka dawo zaune. A ana so ka iya, in ka iya ka je ka tattara abunka, ya zan kai ma wata rana za ka iya, Allah ya albarkaci abun, ko kamfani ne kai ko wani abu, ya zan kai ma za ka iya tara irin wa'annan yankinka ko cikin unguwarka, kai ma ka taimake su. Allah baya da bai da rairayi ƙasa ƙasa aka cira, ba wai nan take za a tawowa ba a ce a lokacin a da ƙasa aka samu a cira a sama. Ubangiji Allah ka sa dukkan wanda za a ba wani abu wurin ga na koyo ya tsaya ya iya ya fahimta, kuma Allah ya albarkaci abu. Allah ka ba mu ikon ganewa, kuma Allah ka ba mu basira da hikimar da za su sa in muka samu abun kuma mu riƙe bisa amana, bisa tsakani da Allah, mu tattala mu ga cewa mun ƙaru da abun nan. Ubangiji Allah ya muna haka, Allah ya saka mu mai daraja gwamna da alheri, ciyaman na wannan gida karmakallahu babana, Allah ya saka da alheri, da ɗan uwana kuma ES shi ma kan shi Allah ya saka musu da alheri, da abokan gwagwarmaya su da riƙa musu ba dare ba rana ganin cewa an samu a mahita akan wannan lamarin. Allah ya taimake su, Allah ya tsaya musu. Kamar yadda na shigo na tadda don shi wanga gida ne kowa sai ya ɗauki gida ne na mabukata, da ka shigo za a gan su kala kala. Yanzu haka na shigo na ga yara ga sunan duk sai a hankali, ba lahiya, wasu kwance, wasu ba kawa, wasu rauni, kuma ba komai ba ne ba, a nan ne aka tahowa a ɗan samu wannan alfarmar.
Shi talaka bai da wata dogaro da ta yadda ta kai gwamnati ya turo a gaba Allah ƙarƙashin wannan gida ya samu hidima. Allah ka kawo gudunmawa wadda ba mu tunani a cikin wannan gida mai albarka wadda al'ummar jihar Zamfara za su yi alfahari da shi. Allah ya saka da alheri. A ƙarshe zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaida shugaban sashen lamuran addinin musulunci na majalisar dokoki na jihar Zamfara, kuma mamba mai wakiltar Ƙauran Namoda, Honorable Malam.
Akwai shugabanninmu na wayanda suka ɗauki nauyin taimaka ma yaranmu da za su samu abin dogaro da kansu nan insha Allah. Mun gode ƙwarai, mun gode. Allah ya sa wannan abu ya zamanto madogaro ga 'ya'yanmu da kuka yi niyya. Allah shi ba ku lada, Allah ya saka da alkhairi. Na biyu, ina so in ja kunnen ku ku 'ya'yanmu matasa da aka kawo nan domin ba da taimako a zuwa wurinku. Don haka nan ku bai da hankali, ku ba da himma, domin duk wanda ya zo nan aka koya mashi abu, ya zo ya samu dogaro da kanshi, da ba shi kaɗai ba, daga har 'ya'yanku da ƙannanku da ke gida duk za ku iya taimaka musu. Saboda haka nan ba ƙaramin ƙoƙari da aka yi irin wannan ba. To na uku kuma muna son mu ƙara ja muku hankali da alal sutura da tarbiyya da za ku hito da ita ku shigo nan a ganku, ba ma wai sana'a ba, har a biyaran ɗinku da za ku shigo da shi duk ana kallon shi. Ya zamanto kacokam kun shigo kun samu abu kuma kun hita ana alfahari da ku. So kun ga shigowa da sa kaya da yadda za a yi mu'amala da waɗanda za su koya muku, ku girmama su, ku zo musu dai da tarbiyya ta gari. To kun ga kowanne ma shi ma abun da za a cewa lalle an samu ci gaba. Saboda haka nan, kamar yadda shi shugabanmu ya ba da shawara da Allah a zo da tarbiyya ta gari shine babban abun na farko, kuma a ba da himma, a ba da hankali ga abin da ake koyarwa. Na farko za a koya muku abinci kamar mu mata. Yanzu akasari da ake samu a je a aurar da yarinya, ko ruwan zafi bata iya sa su su tafasa ba, sai a fara samun matsala a wurin. So da yawa akan iya ba yarinya tarbiyya, an yi mata aure, ta zo a mai da ita gida saboda matsalar rashin iya girki. Kuma na san insha Allahu Rabbi duk matar da aka yi ma aure ta zo da iya girki, to ta samu kusan rabin zamantakewa ita da mijinta, wanda bai ganinta da wani abu, ganinta zai ta yi da daraja. Kullum tana mashi abinci girki mai daɗi. To sauran kuma ta zamanto ita ba sai ta zauna miji ya bata ba, tana da abun dogaro, sana'a kenan. Kun ga dai abu ne wanda yake lallai shugabanninmu sun yi tunani na gari. Abun da ɗaya za mu ce musu, Ubangiji Allah shi ƙara musu jagora ga Ubangijin da ya halicce su, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Da wannan nake ƙara godiya ta musamman. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara muku lafiya kuma Allah ya muku jagora. Mun gode, Allah saka da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Daidai lokacin da Hajiya take gabatar da jawabinta,